A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin PO Box, irin kamar akwati wanda ake sako wasiƙa daga can Ingila ko America ko wani abu, mutum sai ya zo nan ya zo ya samu shi ma akwatin sa na wasiƙa ya je ya ɗauka ya je amfani da ita. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 43, babu ba'i, babi da yake magana akan harfin ba'i, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin PO Box, ma'ana akwatin wasiƙa, lalle yana nuna cewa wasu harkoki ne za su motsa da tafiye-tafiye da kuma a ƙulla alƙawura da kuma intiƙali daga ainihin wasu al'amura na zunubai da saɓo zuwa al'amura na jin daɗi. Wasu ka ce a duk wanda ya yi mafarkin PO Box kuma ya duba takarda ya ganta a ciki an aiko mashi, mai kila takardun ayyukansa ne suka cika, kila lahira zai tafi. Jama'a, fassara na wannan PO Box ɗin, jama'a sai an bugo waya, kila mai wa wani mun fassara mutuwa zai, wani kuma aka mai tambayoyi kila ba mutuwa zai ba, arziki ne. Jama'a, muna yi makwa fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.